A cewar sanarwar Dare, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki wannan mataki ne na sauke hafsoshin tsaron Najeriya domin ƙara ƙarfafa tsarin tsaron ƙasar baki ɗaya. A yau Juma'a ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauke hafsoshin tsaron ƙasar gaba ɗaya. Sanarwar da mai bashi shawara kan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, Sunday Dare, ya fitar ce ta tabbatar da hakan, inda ta ce matakin ya fara aiki ne nan take. A cewar sanarwar Dare, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki wannan mataki ne na sauke hafsoshin tsaron Najeriya domin ƙara ƙarfafa tsarin tsaron ƙasar baki ɗaya. Da fari dai shugaba Tinubu ya sauke Janar Christopher Gwabin Musa, inda ya maye gurbinsa da Olufemi Oluyede, sannan ya sauke Manjo T.A. Lagbaja, wato hafsan sojin ƙasa, inda ya maye gurbinsa da Manjo Janar W. Shaibu. Bugu da ƙari, ya sauke hafsan sojin sama, wato AVM HB Abubakar, inda ya maye gurbinsa da Air Vice Marshal SK Aneke. Daga bisani ya sauke Rear Admiral EA Ugala, wato hafsan sojin ruwa, inda shi ma ya maye gurbinsa da Rear Admiral Ayabas. Hakan dai na nufin waɗanda suka tsira da kujerunsu sun haɗa da babban mai bawa Tinubu shawara kan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da kuma babban sufeto na rundunar 'yan sandan Najeriya, Kayode Egbetokun, har ma da shugaban sashen tattara bayanan sirri, wato Manjo Janar Efa Undiandeye. Daga bisani Tinubu ya gode wa tsaffin hafsoshin tsaron Najeriya, musamman Janar Christopher Gwabin Musa, a bisa jajircewa da kishin ƙasar da suka nuna a yayin aikinsu na kare martabar ƙasar. A ƙarshe ya buƙaci sabbin hafsoshin da su tabbatar da sun mutunta amincewar da aka nuna musu ta hanyar ƙara inganta ƙwarewa, himma da haɗin kai a tsakanin rundunonin tsaro, ta yadda za su ci gaba da kare haɗin kan tarayyar Najeriya. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau, daga nan GTR Hausa.